Kasa ɗauka, tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai, bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka, ka fitar kar ya hallaka ka. Sarkin ɗawainiya, mai hana a waiwaya, mai jimirin wuya, mai aiken idaniya.
Tsoka ce guda ɗaya jikin mutum wacce babu girma. Idan ta gyara dukkan jikin mutum za ya gyara shi ma. In ko ta ɓace dukkan jikin mutum za ya ɓaci shi.
Mr. Lukman, how are you?
I'm fine. Hello. How are you?
Muna ganin littafin ka yana kawo.
Oh, really?
Zara tana da abokanan takun saƙa a school ɗin nan.
Gyamban baki ne da ke da ana yi miki magana baki magana bakin wani wannan.
To ai ba sallama ka ba, ballantana in amsa. Ka yi gaisuwa mun karɓa, kuma ina ganin dai kamar mun fahimce ta ko?
In ke gaya haka, ya kuwa kawai saboda tana baki na kashi.
Kai in ma ta mutu ne ni in samu in ga wata zuciya.
Za mu je a kai ka ƙofar gidansa ko kuma haɗa ka da shi.
Okay. Ina son ka bani tracker information mandate.
Akwai matsala babba.
Matsala? Wace irin matsala ga ya mu?
They went to the police station to report.
Da motar tawa aka tafi police station?
Buga jabun kuɗi da fataucin miyagun ƙwayoyi.
Gaskiya sharri ku ba ƙarami ba.
Wace ce ba ta shiri da Zara?
Ke talla Zara, daga yau ba na son ki, na tsane ki, na tsane ki kuma ba zan ƙara son ki ba daga yau.
Amma dai bai kamata ka faɗa mata irin wannan maganar ba.
Idan kika sake min magana waɗannan zane bin da aka yi miki sai ne miki huɗa a sama. Ki na tsane ki, stupid vagabond.
I hate you!
Dan Allah, don Annabi kar ka illata.
Kamar yadda ka raba ta da duniyan nan, haka kai ma sai na raba ka da duniyan nan.
Gaskiya ƙanin baban nan namu yayi ƙoƙari fa.
Ya yi ƙoƙari dan ƙoƙari, kuma kin san shi tun farko dama fa ba san aure na da Maryam yake ba.
To, Allah ya sa ni in masa.
Ha ba mala. Ai na tabbatar da cewa yana haɗa ido da kin ya ganki zai za ki kwanta masa a rai.
To Allah ya sa haka.
Ai Allah ma ya sa din. Bari dan je dan bubbuga, akwai abubuwan da ya kamata in yi. Ba na so abubuwan su zo su cuɗe ni ban samu na yi wani abu ba.
To shi kenan. Allah ya kai mu lokaci.
Amin dan darajar mai.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ba wani abu, zan je in dan kammala wasu abubuwa. Za mu yi waya dai.
To shi kenan.
All right.
Allah ya taimaka.
Bye bye.
Girma irin na so, sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai, bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka, ka fitar kar ya hallaka ka. Sarkin ɗawainiya.
Amma gaya miki gaskiya? Amma gaskiya ba ke kika abincin nan ba.
Da gaske ni na yi mana.
Ni dai fa ki gaya min gaskiya.
To idan baka yarda ba, ka jira idan Umma ta fito ka tambaye ta da kanka.
Shikenan, naji tun da kin rantse na yadda. Kawai dai na yi la'akari ne da matan yanzu ba kasafai suka iya abinci ba. Yan matan yanzu abin da suka fi iya ko indomi suka fi iya dafa.
To kai dai kam ka gode ma Allah saboda matarka ta iya girki.
A'a. Har yanzu kuna nan kuna cin abincin ba ku gama cin abincin ba, gashi har an shiga sallah.
Yawa Umma, dan Allah ki gaya masa gaskiya, waye ya dafa abincin nan?
Me kuma ya kawo wannan tambayan?
Kawai dai Umma na ji abincin yayi daɗi ne.
To abinci dai Aisha ita ta dafa shi. Girkinta ne. Don haka kin ga Aisha, tun daga yanda kalar mijinki yake, sai ki dage ki ƙara zage dantse wajen iya abinci. Ko ba don komai ba, yin abinci, iya abinci yana da tasiri ga mata.
Ma'aurata, kin ji? Ya kamata ku yi ƙoƙari ku tashi ku je ku yi sallah.
Girma irin na so, sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa.
Jiki alhamdulillah, na ga kin fara samun sauƙi.
Alhamdulillah, jiki da sauƙi.
To Allah ya ƙara lafiya. Da Ahmad muka zo. Yana waje yana jiran mu. Ya zo ya duba ki.
Allah sarki Ahmad. Ai ke da Ahmad ba abin da zan ce muku sai dai in ce Allah ya saka muku da alkhairi akan abin da kuke a kaina.
Haba Maryam. Ai kin cancanta a yi miki hakan ne.
Haka ne, na gode.
Mu je na falo yana jiran mu ko?
Dan Allah dan taimaka min da sandun nan.
Girma irin na so, sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai bata da murfi kamar jaka.
Sannu Maryam.
Bare in abin ya dame ka ka fitar kar ya hallaka ka.
Sannu Maryam.
Sarkin ɗawainiya mai hana a waiwaya.
Ya jikin naki?
Da sauƙi.
Allah ya sauƙi. Allah ya baki lafiya. Ina ta kiranki, ina ta kiranki a waya. Wayanki baya tafiya. Shine na kira mama take gaya min baki da lafiya.
Wallahi da ya matsa min ne gaba ɗaya na fita hayyaci na, ban ma san inda wayar take ba.
Allah sarki. Allah ya sauƙi. Ah. Mama?
Na'am.
Ina yini?
Lafiya ƙalau.
An yi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya mai jiki?
Da sauƙi.
Ai mama ina nan ina ta mata faɗa. Ba ta da lafiya ba za ta iya kira na a waya ta gaya min ba. Duk da dai yanzu ta gaya min uzurinta zafin jikinta ne shi yasa.
To, tunda ta ba da uzurinta ai sai a yafe mata ko?
Mama, da ni na yi fushi na ce auren nata ma ba zan zo ba. Amma auren ma saura kwana nawa mama? Ha, mama, lafiya?
To, gaskiyar magana dai auren ne aka fasa. Muna zaune suka aiko suka ce wai a maida musu da laifinsu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah. Bai kamata a ce ka kasa runguma wannan kaddarar ba. Saboda babu wani ɗan adam da Allah yake cikawa halittarsa har sai lokacin da ya koma gare shi.
Haka ne, gaskiya ne. Amma dai ni gaskiya na gama shawara kuma na yanke hukunci. Aurena da Maryam ba zai taɓa yiwuwa ba. Gaskiya na haƙura. Wata zan nemo in aura. Saboda kai gaskiya dai ba zai yiwu ba kawai.
To amma Kabir, za ku ɗau shekara nawa kuna soyayya?
Ba mu wuce shekara 3 zuwa 4 ba ai. Ai ba wani daɗewa muka yi ba.
Gaskiya ne. Shi yasa aka ce so sirrin zuciya ne. Shikenan ba damuwa, sai an jima.
To na gode. A gaishe ta Maryam.
Girma irin na so, sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka ka fitar kar ya hallaka ka.
Assalamu alaikum mama. Ina yini? Dama mama ina ta kiran wayan Maryam ne ba na samu. Subhanallahi. Har da ƙarin ruwa? To Allah ya sauƙi, Allah ya bata sauƙi. Insha Allah an jima zan zo duba ta.
Nan ɗakin da aka canza mana.
Ka ji wata iriyar tambaya. Ni na kawo ki fa, kuma bayan ni na kawo ki a gabana sai da aka kawo ki ɗakin nan na tafi.
Haka ne. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai. Amma da Allah in miki wata tambaya mana.
Tambaya kuma? To ina jin ka.
Ina son ki. Kuma za ki aure ni?
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Mama?
In ban da abinka ai da ka yi zaman ka.
A'a, sauri nake ne ana jira na.
Ok, Allah sarki.
Amma mama an sai magunguna?
Eh, an siya, sai dai akwai waɗanda ba su da shi, sun ce idan mun shiga cikin gari za mu tambaya ko za a samu.
A'a, to shikenan, kawai a bani takardar sai in taho da magunguna daga cikin gari.
A'a, da ka bar shi ai tun da gobe za su sallame mu, in mun je hanya mun saya ai.
To shikenan. Allah ya sauƙi.
Amin ya Allah.
Allah ya bata lafiya.
Amin ya Allah.
To, Maryam, ni zan tafi. Allah ya sauƙi. Mama ta shi lafiya.
To a gaida gida, an gode fa.
Girma irin na so sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai ba ta da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka ka fitar karya
Hello, salamu alaikum.
Sarkin ɗawainiya
Lafiya kalau baba. To insha Allah zan zo. To na gode baba.
Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai ba ta da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka ka fitar karya hallaka ka. Sarkin ɗawainiya mai hana a waiwaya, mai jimirin wuya, mai aiken idaniya.
Gaskiya kin yi kyau sosai.
Sanda zuwa.
Yawa sannu. Amma gaskiya kin yi kyau sosai.
Na gode sosai Ahmad ɗina.
Alfarma ɗaya kawai zaki min, dan Allah ki taimaka mu yi hoto kawai.
Wallahi daɗina da kai ka fiye zolaya.
Wallahi kin yi kyau, babu zolaya wallahi.
Ni dai ba wannan ba. Shige mu je. Amma fa kai zaka fara yin gaba.
To shikenan, na ma shige. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
A'a. Ke ko? Kin ganki ko?
To laifi ne dan na amsa sallamar?
Ba laifi kika yi ba.
To ba dai wannan ba ne, muri ka zauna.
Yanzu kuwa. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bari in shiga cikin in kira su ko?
Ya dai kamata.
Girma irin na so sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai ba ta da
Lafiya kalau Ahmad, na gajiya.
An yi lafiya.
Lafiya lau. Ya wurin sajiyan taka?
Wallahi suna na lafiya lau.
To masha Allah. Bari in shiga daga cikin kira Alhaji ko?
To shikenan umma.
Yawwa.
Hana a waiwaya, mai jimirin wuya, mai aiken idaniya.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Yi zamanka, yi zamanka, yi zamanka, zauna. Bismillah. Na wuni.
Ina yini abba?
Lafiya kalau.
An yi lafiya.
Mun zo lafiya?
Wallahi lafiya kalau abba.
To alhamdulillah. Abin da yasa na ce ku zo ina neman ku saboda in sanar da ku matsayin da muka ɗauka. Aisha dai sauran kwana 25 ta kammala karatunta. To kuma mun haɗu ne da abban mun yi shawara aure za ku yi. Don haka mun tsayar da 25 ga watan Allah ya kai mu shi ne lokacin auren ku. Saboda haka daga yanzu da kai har ita sai ku je ku fara shirye-shirye kafin lokacin.
To abba, na gode abba.
Yawwa. Ni zan shiga daga ciki.
Da kai da ita sai ku je ku tattauna ku yi shawara. In akwai wani abin da kuke da buƙata ko kuke so ku yi, to Allah ba shi a sanar da ni daga baya. Ka gaida gida.
To shikenan Abba. A gode.
Irin na so sassan jiki duk sun kasa ɗauka.
Bakinmu dai ba zai gaji wajen furta maka kalmar godiya ba. Mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi.
Ba komai mama. Amma mama, babu wani abu da aka ce a asibitin wajen abubuwan da za ta kiyaye irin kamar aiki ko kuma kar ta ci wani abu haka?
Ba su ce kar ta ci komai ba. Sun dai ce ne ta rage yawan damuwa saboda hakan zai iya haifar mata da matsala. Wannan shine ma dalilin da ya sa ta yanke jiki ta faɗi. Jininta ne ya hau kuma bugun zuciyarta ya ƙaru.
Ayya, ai komai ma ya zo da sauƙi. To amma mama, idan ba damuwa me zai hana gobe in zo in ɗauke ta mu ɗan zazzagaye gari saboda wannan tunane-tunanen da take yi ta ɗan samu sauƙin abin.
To ba komai, idan babanta ya dawo sai a sanar da shi, ba matsala.
Muninta munin mutum zuciya, mai sa a so mutum zuciya, mai sa ai gudun mutum zuciya.
Maryam,
Na'am.
ranar na miki tambaya a asibiti amma baki ban amsa ba.
To ai ban gane me tambayar taka take nufi ba.
Shikenan, yanzu zan miki bayani dalla-dalla yadda zaki fahimci abin da nake nufi.
To shikenan, ina jin ka.
Maryam,
Na'am.
Maryam, ina son ki sosai. Kuma zan aure ki.
Kai haƙuri Ahmad. Zan tambaye ka kafin ka baka amsa.
Shikenan, ina jin ki, bismillah.
Daman ba aure ne tsakaninku da Aisha ba?
Akwai aure tsakanina da Aisha, amma ba a kai ga auren ba. Amma niyyar aurenta ba zai hana ni auren ki ba.
Ahmad, na san cewa kana jin tausayi ne saboda halin da na tsinci kaina ta dalilinka. Amma hakan ba zai taɓa zama dalilin da zaka rusa soyayyarka ta gaskiya ba. Soyayyar da aka gina ta, kowa yadda cewa soyayya ce ta gaskiya yake neman irinta.
In har kin yadda ina tausayin ki, to ina son ki da gaske kuma zan aure ki.
Haba Ahmad, kai ka fi kowa sanin ko da kunnuwana sun wuce biyu, to ba za su iya jin wannan magana daga bakinka ba.
Maryam, wallahi tallahi, wallahi Allah kenan, wallahi ina son ki, ina son ki, ina son ki, ina son ki Maryam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan Ahmad, zan baka amsa. Amma kafin nan ina so ka min bayani akan soyayya ku kai da Aisha. Ya aka kuka gina ta, ta ina kuka fara?
Maryam, idan har zan baki labari, lokaci yayi kaɗan, amma na miki alƙawari. Zan baki labarin nan, amma ki min alƙawari in har na baki labarin za ki aminta da ni.
Amadu,
Na'am Abba.
ba sai ka damu kanka ba. Na san halin da kake ciki. Kana iya fara zama a nan gidan, alabashi idan ka gama naka sai ka tashi. Ko ba haka ba Hajiya?
Haka ne. In ban da abin Ahmed ma, duk girman gidan nan ya ce ba zai zauna a ciki ba sai ya gina nashi.
Shikenan, ba damuwa. Zan zauna a nan ɗin zuwa ɗan wani lokaci.
Yawwa, Allah ya ma albarka.
Amin Abba.
Haka ake so. Wato idan Allah ya kai mu gobe za mu je ƙauye. Za mu je ta'aziyya ta rasuwa. Amma kai ba sai ka tafi tare da mu ba. Na san yanayin aiki ga gajiya. Don haka ka huta, kaga gobe Lahadi sai a ci gaba da shirye-shirye.
Shikenan Abba, ba komai. Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbi. Kana iya tafiya, dama magana ce.
To shikenan, amma an tafi.
Ba tashi lafiya.
Allah ya ma albarka.
Amin amin. Yawa sannu. Ya ƙarfin jikin naki?
Da sauƙi, alhamdulillah.
Allah ya sauke, Allah baki lafiya.
Amin.
Allah ya saka fara ni.
Amin.
Na ji gidan shiru, mama ba ta nan ko?
Yanzu ta fita ba daɗewa, ta je maƙota ne, ba na tunanin za ta daɗe. Za ta dawo yanzu.
Allah sarki. Dama biyowa ne in ji ya ƙarfin jikin naki.
Ayya, na gode sosai. Ba Aisha ce ko?
Eh, ita ce.
Hello? Yawwa, wai ina ka je ne? Na zo ban same ka ba.
Kin ganin nan na je gidan sai Maryam duba jikin nata.
To ni ma ɗin gani nan zuwa. Tunda ka bari na girka abincin nan sai ka cinye shi.
To Allah ya kawo ki lafiya.
To shikenan.
Wai kin ji ga Aisha nan zuwa, wai za ta zo ta duba ki.
To Allah ya kawo ta lafiya.
Amin amin. Amma ko kin san Aisha ta amince in aure ki?
Ban gane me kake so ka ce ba.
Kamar yadda nake gaya miki, mun yi magana da ita kuma mun fahimci juna kuma ta amince cikin ruwan sanyi.
Kai yanzu tsakaninka da Allah kana nufin akwai wata mace da za ta zo ta yi rayuwa a tsakaninku kai da Aisha?
Ga ta nan a gabana, ke ce nan kuma za mu yi rayuwa cikin aminci kuma cikin farin ciki.
Ahmad, na gaji da duk wasan Hausan da kake min yau. Ina so ka bani labari takaitacce akan soyayyar ku kai da Aisha.
Zan gaya miki gaskiya. Kowace rayuwa tana da mafari kuma kowace ƙaddara tana iya haɗa mutum biyu ko kuma fiye da biyu waje ɗaya. Ni tawa ƙaddara ta inda ta fara wata rana ranar Laraba da daddare.
Girma irin na so sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka ka fitar karya hallaka ka. Sarkin ɗawainiya mai hana a waiwaya, mai jimirin wuya, mai aiken idaniya.
Hajiya, kina son mene?
Mai nake so ka zuba min galan ɗaya.
Okay. Hajiya, an gama.
To. Dan Allah malam ka yi haƙuri. Wallahi sauri nake zan je makaranta, to na yi tunanin na ɗauko jakan da kuɗin ke ciki. Kaga ashe wallahi ban ɗauko ba.
Kai, gaskiya Hajiya ba zai yi zuba miki mai ki tafi ki bar na aka ki ce mun wai kin manta da jakanki. An sha min na warke akan irin wannan sana'a gaskiya. Nawa muke ci a man da za ce kin tafi kin bar kuɗi kin bar jakanki a gida?
Haba malam, kaga na maka kama da wanda za ta cuce ka ne?
Kai, gaskiya ban yadda ba, irin ku sun sha mu sun warke, makareta ne kawai. In zaki bani kuɗi na ki bani kuɗi na, motar nan ba za ta bar gurin nan ba sai kin ban kuɗin mai na gaskiya.
Haba malam. Ya za a yi ka tsaya kana ci min mutunci akan titi?
Ba wani cin mutunci, ki bani kuɗi na kawai. Ƙaryan banza, ƙaryan wofi.
Amma dai ka san ai dai ba zan gudun maka da kuɗi.
Eh to dole ki bani kuɗi na sai kin ko bayar. Wa alaikum salam.
Malam, me yake faruwa ne?
Wallahi na zuba mata mai ne galan da za ta bani 3200, ta hana ni, wai ba ta da kuɗi ta baro jaka a gida.
Amma dai malam dai ka san dai na fi ƙarfin in cuce Allah.
A an kin fi ƙarfin shi to ki bani mana.
Zan je makaranta ne ina sauri sai na manta jikan da kuɗin ke ciki a gida. Shine fa ya tsaya nan fa yana nema min tozarta akan titi.
Ba tozarta ba ne, haƙƙi na ne a bani kayana.
Ya isa, ya isa. Malam, nawa ne kuɗinka?
3,200.
Zo karɓa.
To, kin ci sa Allah ya ƙwace ki. Allah ya taimaki gida, baki bar area nan ba wallahi.
Na gode sosai bawan Allah.
Kinga, ni fa ba kyauta na baki ba, ranta miki ne. Yanzu za ki gaya min number ki. In kika je gida zan kira ki, in yaso sai ki turo min 3,200.
To shikenan, insha Allahu zan biya ka.
Shikenan, karanto min number ki.
Ka sa 080 60 91 91 91.
Shikenan.
To na gode.
Ba damuwa, za ki iya tafiya.
To na gode sosai.
To ni me ma zan sa mata? Kawai bari rubuta fetur kawai.
Girma irin na so sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka ka fitar kar ya hallaka ka. Sarkin ɗawai.